Rana rana ce wadda take mai girma ƙwarai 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 da gaske, domin kuwa rana ce da aka haifi shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama. Ka iya cewa ranar da aka haifi musulunci, ranar da aka haifi imani, ranar da aka haifi ihsani, ranar da aka haifi tausayi, ranar da aka haifi kunya, ranar da aka haifi kyauta, ranar da aka haifi sassauci, ranar da aka haifi biyayya, ranar da aka haifi kankan da kai. Domin kuwa haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce wato ta bayyana da duk waɗannan abubuwa da muka ambata. Wannan farin ciki ya shafi har waɗanda ba musulmi ba, amma musamman musulmi ɗin.
Na'am, to akarmakallahu, kamar me ake son musulmi a irin wannan rana ta tunawa da haihuwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya yawaita aikatawa?
Wato ana so farko a fara da yafiya tukuna, dan rana ce da aka haifi ainihin rahmatin rabbaniya, ainihin shugaban masu tausayin duniya, masu yafiya baki ɗaya. To farkon abin da zaka fara yi manzo Allah ya ji daɗi sallallahu alaihi wasallam shine ka yafe ma wanda ya zalunce ka, ka ba wanda ya hana ka, ka ziyarci wanda kuka daɗe ba ku yi zumunci da shi, wanda ya yanke alaka da kai, to kai wannan. To sannan bayan nan ana so kai sallah ko da nafila ne raka'a biyu, sannan ana so kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati ko da kafa 73, sannan ana so ka ziyarci asibiti ka gaida marasa lafiya, ana so ka je ka duba marayu, ana so ka je ka duba talaka. Amma fa wannan abin da nake gaya muku, idan har a gidanka akwai talaka ko miskini ko maraya ko mara lafiya, kai kuma baka da shi, ba sai ka je asibiti ba. Al-aqrabuna aula bil ma'ruf.
Akarmakallahu, da yake yanzu da muke magana da kai kuna nan a raudar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a Madina, kuma kun je ne saboda zagayowar wannan rana ta Maulidi. Ka faɗa mana yadda al'ummar musulmi ke gudanar da taron Maulidi a nan birnin Madina.
Wato wallahi sai dai Malam Abdulrahman, abun baya faɗuwa baya misaltuwa, sai dai kawai wanda ya gani. Domin wato dukkan kabilu da ka sani, wallahi kowace kabila ta zo tana murna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowace kabila ta zo tana gwada irin farin cikin da ta yi, tana gwada irin godiyar ta gare shi, domin ba dan shi ba da ba musulmi ko da, da ba dan shi ba da babu mutumin kirki ko da, da ba dan shi ba da ba Ustaz, ba muallim, ba Sheikh. Saboda haka kabilu sun taru, ka zo ka gani, ka ga farare, ka ga jajaye, ka ga baƙaƙe, ka ga dogaye, ka ga gajeru. Saboda haka in ka zo nan ka ga abin da ke gudana, wallahi tallahi baki bai iya faɗin shi. Wanda yake zaune a kaman ƙasashen mu shi ba zai ma daban, ba wai an ɗauka ba ne an nuna masa yadda zai ga jama'a al'umma, waɗansu na kuka, waɗansu na karatu, waɗansu na zikiri, waɗansu na salati, waɗansu na karanta alburda, waɗansu hamziya, waɗansu diwani, waɗansu kasidu, waɗansu ma da yaransu. Dan ko ɗazu inda na zauna Indiyawa ne kusa da ni, wallahi a cikin masallaci ma suna kuka suke yabo da Indiyanci, suna yaban Allah sallallahu alaihi wasallam, suna yabansa da yaren Indiyanci. Yanzu kaga inda muke, da a ce an yi rikodin da ina ji sai kai kwalla ma Abdurrahman. Yara ne kanana ana yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baban ya ba su turare, sun tashi suna bin mu suna shashafa mana turare. Yara ƴan ƙanana ƙanana su ma suna murna, suna murna, suna farin ciki, suna shafa mana turare, ana ta yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan an gama karatun Alkur'ani.
To madalla a Sheikh Mansur Imam Kaduna, muna godiya da wannan dama da ka ba mu muka tattauna da kai.
Alhamdulillah, masha.